Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon namu na yau. To bidiyon namu na yau zan yi shi ne dangane da yadda ake yin hacking. Jama'a da dama suna tambaya ta ana yi musu hacking ɗin account ɗinsu na Facebook. To yau za mu yi bayani a dangane da haka nan. Yan uwa, kafin in nuna muku, ƙarƙashin bidiyon za a ga wata jar kalma. Idan sabon zuwa ne kai, ka je ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka danna mana alamar like. Za ka iya share ɗin wannan bidiyo a 'yan uwanka da amanan arziki, domin wannan shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin wannan. A sha kallo lafiya. Sannan ina gabatar muku da Instagram ina mai suna Rabe 24, sannan ku je ku yi following ɗina a can wurin. Shi yadda ake yin hacking ɗin Facebook, gaskiya duka dai wannan matsala tana tasowa ne daga mu mutanen mu na yanzu. Za ga mutane suna da account na Facebook kuma suna da mutane da yawa, amma suna da sakaci a account ɗin. Idan za ka ga mutum ya je saman YouTube yana kallon bidiyo, amma zai ga wata bidiyo an ce yadda za ka samu kuɗi a YouTube, yadda za ka samu kuɗi a Instagram, yadda za ka samu kuɗi a Facebook, amma sai su ce dole sai ka cike wasu bayanai, ka sa Gmail ɗinka da code ɗinka da account ɗinka. To ka daga jin wannan ka san akwai problem. Ta za a ce dole sai ka tura musu email ɗinka da code ɗin shi da sauransu? To gaskiya dai shawarar da zan ba jama'a, bin ya raba mutum ya dinga tura email ɗin shi da komi da komi da wasu bayanan shi a saman website inda bai da garanti a kansu. Sannan kuma yadda ake yin hacking wannan na WhatsApp, shi ma problem ɗin da ake samu daga kai ne wanda ake ma hacking. Sai ga mutum idan yana son ya amfani da nimeranka, zai koma kote ya sa nimeranka a saman wayar shi. To ta za ya samu wannan code ɗin wanda 'yan kamfani suka turo? To sai ya ɓoye lambar shi, sai su kirawo ka, su canza murya, su ce ma suna aiki ne a kamfanin sharika, yanzu an turo ma da wani code, yanzu yanzu ka tura wannan code ɗin, za a cike wasu bayanai, idan aka cike su za ka samu kuɗi. To ka san al'adar mutane yanzu, daga mutum ya ji motsin kuɗi kawai yana rawar kai zai je cike wannan ya tura musu wannan code ɗin. To daga ka tura wannan code ɗin, shikenan za ka ga WhatsApp ɗinka ya lalace. Sannan kuma ka yi ka yi ka dawo da shi ya ƙi yiwuwa, don saboda kowa san idan kana da nimero, idan ka ɗaga ta a WhatsApp kawai kamfanin za su turo ma code, daga zaran ka ɗora shi kenan zai buɗe ma. To kai ba zai buɗe ba. Na san me su sun je sun ɗaga shi kuma za su ɗora Gmail ɗinsu. Idan suka ɗora Gmail ɗinsu kuma sai su sauya code ɗin ka kenan, kai shi kenan wannan layin naka, kai ba WhatsApp da shi, sai dai ka je ka canza wani. Kuma duk wanda ka sani kuke WhatsApp da shi kuma za su dinga mu'amala da wancan. To ka gani wannan matsala ce ba ƙarama ba.